To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Hukumar Lafiya ta Duniya na ganawa don tattaunawa kan sabon nau'in ƙwayar cutar corona mai tada hankali wanda ya bulla a Afirka ta Kudu. Mali na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka hi talauci a duniya, a yanzu kuma tana fama da ƙarancin ruwa saboda sauyin yanayi. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce shaidun farko sun nuna cewa sabon nau'in ƙwayar cutar corona da ya bulla a Afirka ta Kudu ya fi saurin yaɗuwa akan sauran nau'o'in da aka sani. Hukumar na gargaɗin cewa za a ɗau makonni kama a tantance yadda sabon nau'in da aka raɗa wa sunan Omicron ke bazuwa da kuma sanin ko rigakafin da ake da su na da tasiri a kansa. Ga rahoton Ibrahim Mishin Yawa.
Bullar wani sabon nau'in cutar corona mai matakar sarƙaƙiya a Afirka ta Kudu ya ja hankali a faɗin duniya game da wani haɗari da ake fuskanta. Ya zuwa yanzu dai yawancin waɗanda suka kamu da wannan nau'in cutar an gano su ne a wani lardi ɗaya a Afirka ta Kudun, inda nau'in ke haddasa sabuwar ɓarkewar cutar.
Early analysis show that this variant has a large number of mutations that require and will undergo further study.
Nazarin farko ya nuna cewa wannan nau'in yana rikidewa da yawa wanda ke buƙatar ƙara yin bincike. Zai ɗauke mu wasu 'yan makonni kafin mu fahimci tasirin da wannan nau'in yake da shi.
It will take a few weeks for us to understand what impact this variant has.
An gano sabon nau'in cutar ne kwanaki 4 da suka gabata. Binciken ƙwayoyin halitta ya nuna cewa rikidewar da yake ya ninka wanda nau'in Delta ke yi har sau biyu, wanda shine yanzu ya mamaye duka duniya, da kuma sinadarin da ke sa ƙwayar cutar hauhawa na rikidewa har sau 30, wanda ƙwayar cutar ke amfani da shi domin shiga cikin ƙwayoyin halittar ɗan adam. Allurar rigakafin da ake da su yanzu an ƙirƙiro su ne domin su yi aiki akan sinadarin ƙwayar cutar na asali da aka samu daga Wuhan. Wasu daga cikin irin rikidar da wannan sabon nau'in ke yi ka iya nufin cewa ƙwayar cutar za ta iya bazuwa cikin sauƙi ko kuma ma ta rage tasirin da allurar rigakafin ke yi. Amma har yanzu dai allurar rigakafin na samar da kariya daga sauran nau'ukan cutar da ake nuna damuwa a kansu, kuma za a iya inganta su idan akwai buƙatar hakan.
It's highly unlikely that they won't have any effect.
Yana da wuya sosai a ce ba za su yi wata illa ba, amma mai yiwuwa za mu ga cewar kariyar da muke samu za ta ragu, musamman saboda rikidewar da ake samu da yawa a ɓangaren sinadaran da ke sa cutar hauhawa, wanda garkuwar jiki da yawa suka mannewa. Ba na tunanin akwai yiwuwar za mu ga yanayin da za a ce alluran rigakafin ba sa aiki kwata-kwata.
Ƙasashe da dama da suka haɗa da Faransa da Italiya sun bi sahun Birtaniya wajen ɗaukar matakan takaita tafiya daga Afirka ta Kudu da kuma a makwabtan ƙasashe. Har yanzu dai ba mu da wata kariya da ta wuce allurar rigakafin da kuma sabbin magungunan rage kaifin ƙwayar cuta. Dole dai mu jira nan da wasu makonni 2 zuwa 3 domin masana kimiyya su fahimci irin haɗarin da wannan sabon nau'in yake tattare da shi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan sabon nau'in na Omicron da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Faransa ta ƙi yin tattaunawa tare da manyan jami'an Birtaniya bayan wasiƙar da Firaminista Boris Johnson ya wallafa a Twitter, wadda ke nuna irin matakan da Faransa za ta iya ɗauka don hana 'yanci rani ƙetare mashigin ruwan Ingila. A wani abin da ake ganin ƙaruwar tankiyar siyasa ce bayan hallakar 'yanci rani 27, Shugaba Macron ya ce bai kamata shugabanni su tuntuɓi juna ta kafafen sada zumunta ba. An kama darakta da kuma manajoji biyu na wani wurin haƙan ma'adinai a yammacin Siberia dangane da haɗari mafi muni da ya faru a Rasha a cikin shekara 10 a ɓangaren haƙan ma'adinan. Ana zaman makokin kwana 3 na mutane 52 da suka hallaka, ciki har da masu aikin ceto su shidda. Gwamnatin Ethiopia ta sanar da ɗaukar sabbin matakan hana ba da labarin yaƙin da ake, inda aka ce 'yan tawayen Tigray na ci gaba da dannawa zuwa babban birnin ƙasar. Ta gargaɗi kafofin labarai da masu mu'amala da kafofin sada zumunta da cewa ta haramta ba da rahoto kan duk wani kai kawun sojoji ko kuma kan abin da ke faruwa a fagen daga ba tare da amincewarta ba.
My government will study the report carefully for appropriate action.
Shugaban Gambia Adama Barrow ya yi alkawarin ɗaukar mataki nan da watanni 6 dangane da rahoton hukumar binciko gaskiya da sasantawa da yin gyara, wanda ya kira a tuhumci mutanen da ake zargi da kashe-kashe da kuma azabtarwa A ƙarƙashin tsohon shugaba Yahya Jammeh. Hakan na zuwa ne kwanaki 9 kama a gudanar da zaɓe a Gambiyar, inda Mr. Jammeh mai gudun hijira ya yi kira ga magoya bayansa da su zaɓi ƙawancen adawa. Mali tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi talauci a duniya. Ana kuma ɗaukar ta a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda sauyin yanayi ya yi wa illa. Kwamitin agajin Red Cross na gargaɗin cewa matsalar sauyin yanayin na kuma ƙara dagula lamura a Malin, ƙasar da yanzu galibinta hamada ce kuma tana ƙara fuskantar ƙarancin ruwa. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Tafiya inda a da kifi ke iyo. Wannan hamadar ita kaɗai ce abin da ya rage a tafkin Faguibine. Tarin rairayi ya maye gurbin tarin ruwa. Zafin ya kusanci digiri 50 na Celsius. Ƙasar noma mai albarka ta kasance busasshiya. Sare 'yan itatuwa da suka rage a nan ke ruruta gurgusowar hamada. Mazauna kamar Alhusna na jin wata tabi'ar da ba za su iya kawarwa ba ta kasance tamkar tarko a gare su. Wata uwa marar miji mai 'ya'ya uku, 'ya'yanta sun bar ƙauyen domin neman ingantacciyar rayuwa. Babbar hanyar samun kuɗin shigar ita ce sayar da itace.
Na san abu ne da ke lalata muhalli, amma idan ban yi ba, ta yaya zan samu abin sayan abinci? 'Ya'yana sun girma, sun yi abin da duk wani matashi a nan ke yi, sun bar gida kuma ba sa ko waiwayowa. Ni ina nan.
Tare da ruwa ƙalilan da ya rage a sassan tafkin, makiyaya na asarar dabbobinsu yayin da suke tafiya mai nisa domin neman ruwa da abinci. Kuma tare da ƙarancin filayen kiwo, rikice-rikicen yau da kullum na ɓarke tsakanin manoma da makiyaya.
Babu ranar da ba a samun rikici tsakanin makiyaya da manoma, babu sarari da yawa, kuma kowa yana son ɗan abin da ake da shi. Don haka ana tayar da jijiyoyin wuya. Bayan mun girbe kayanmu dole ne mu ɗauke su, kuma hakan yana da haɗari. Hatta matan da kuke gani a bayana na cikin haɗari, za a iya sace masararsu a hanya.
Tare da wannan kadara mai muhimmanci da ke raguwa, sannan al'ummomin na yaƙi da juna. Ƙwararru a yankin suna neman shugabannin duniya su ɗauki matakin gaggawa.
Manoma da sauran al'ummomi na cikin rashin sa'a ta kasa jurewa canjin yanayi. A taron sauyin yanayi na COP26, muna kira ga shugabannin duniya da su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki da sahihiyar hulɗa don kai aikin sauyin yanayi kurkusa da waɗanda ke shan wahalarsa a sunƙaƙe.
Mutane kusan 5,000 ne ke rayuwa a cikin wannan mawuyacin yanayi. Yawancin yara a nan ba za su ga tafkin kamar yadda iyayensu suka gani cike da ruwa ba. Kuma yayin da ake haihuwar sabuwar zuriya, fatar a nan ita ce duniya za ta iya ɗaukar matakan gaggawa domin magance matsalar sauyin yanayi ta yadda za su samu makomar da za su dogara da ita.
To a gaida Haruna Ibrahim Kakangi. To a ɓangaren wasanni, Manchester United ta yi yarjejeniya da Lokomotiv Moscow don Ralf Rangnick ya koma club ɗin a matsayin manaja na wucin gadi. Ba dai kammala yarjejeniyar ba don akwai sauran takardun da ya kamata a ciki. To amma dai lokaci ne kawai ake jira kamun a yi sanarwa cewa Rangnick ɗin ɗan ƙasar Jamus zai mai gurbin tsohon manajan Manyan Ole Gunnar Solskjaer wanda aka kora daga kan mukamin. Ga wasan Premier League kuma na ƙarshen mako, Arsenal za ta kara gobe da Newcastle United. Arsenal ɗin na fatan yin nasara bayan an taka mata birki a Anfield yayin da ta buga wasanni 10 ba wanda ya duke ta. Liverpool kuma za ta karɓi bakuncin Southampton gobe Asabar ɗin. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi-ɗuminsu a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.